Kuma a sake gina wannan katanga da take gidan sarki na Nasarawa. Wannan katanga tana buƙatar gyara da kuma wata ɓangaren sai a rushe shi an gyara. Ware kuɗi na 99,928,541.60. Rahman Rahim. ‘Yan uwana kuma abokan aiki, ‘yan jarida, ina muku maraba da zuwa wannan taro da muka saba na bayani na ƙarshe idan an yi taro irin wannan na Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano. Kamar yadda kuka sani, yau Asabar 22 ga watan Yuni, hijira ta 2024, an zauna ƙarƙashin shugabancin wannan shugaban majalisa, mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, kuma an zartar da wannan ƙudurai. Da farko, gwamnati ta amince za a sai taki daga wato duk kowace ƙananan hukumomi guda 44, domin damuna ta zo, saboda haka yanzu ana buƙatar sa. Gwamnati ta amince a kashe kuɗi na sayen wannan takin naira biliyan 5 da miliyan 73 da dubu 840. Na biyu, gwamnati ta amince da kuɗi naira miliyan 129 da dubu da miliyan 129 da dubu 636,102.75, wanda za a gyara wato pipe na ruwa wanda ya kai tsawon kilomita 18 daga Ɗanbatta da kuma ƙauyukan da suke zagaye ko garuruwan da suke zagaye da Ɗanbatta. Na uku shine akwai gyara na hanyoyin ruwa da suke cikin wannan gida na gwamnati wanda suna buƙatar gyara. An ware kuɗi naira miliyan 126,987,787.7. Na huɗu, akwai ƙara pipe na ruwa zuwa kwanar ‘'Yan Shana da unguwar Rimi, wanda za a kashe kuɗi naira miliyan 116. Sannan akwai kuɗi da aka ce za a kuɗi aka ware naira miliyan 165, wanda miliyan 165, wanda an ware su wa ma'aikatar lafiya na sayan kayayyaki na yara da ake haihuwa, sababbin haihuwa, da kuma harkoki na wajen ɗakin karɓar majinyata na gaggawa, accident emergency, da kuma haka gwamnati take bayarwa na taimakawa mata wa marasa lafiya. Na shida shine akwai gwamnati ta amince za a kashe kuɗi naira miliyan 163 da dubu ɗari shida da dubu ɗari shida talatin da biyu da ɗari biyar. Wannan kuɗi za a sayi Toyota Hilux guda huɗu da babura guda 10, wanda za a ba wa hukumar kashe gobara ta ƙasa, Federal Fire Service, da kuma task force, wato ƙungiya hukuma na masu yaƙi da satar mutane, kidnapping, da kuma sauran waɗansu ayyuka na ɓata gari na ta'addanci. Na bakwai shine akwai gina famfuna na hannu, hand pump, famfuna na hannu, borehole na burtsatse guda 138, wanda za a yi kuɗi da gwamnati ta bayar na ta gudunmawa da ake haɗaka na ake cewa PAYWASH program, wanda ma'aikatar ruwa ta kawo wannan buƙata, kuma majalisar zartarwa ƙarƙashin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir ta amince da a kashe kuɗi, a ba da wannan kuɗi naira miliyan 193. Na takwas shine sokewa da kuma da sake bayar da kwangila ta ƙarasa gini na makarantar jinya da nursing and midwifery, makarantar jinya da take Madobi da aka gina, aka fara gina tun wancan gwamnati ta mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan kuma an ware kuɗi naira miliyan 56 da dubu 66 da ɗari huɗu da ishirin da biyu da kwabo 52. Na tara shine sake gina da kuma canja fasali na ƙasan ginin hawa-hawa na gidan Murtala, wanda zai zama za a mai da shi sabuwar ma'aikata, gini na ƙasa, wato hawa na farko na ƙasa, wanda za a kashe naira miliyan 166,96,853,158.96.
Na 10 shine za a gina kotu na magistrate a nan dai gidan Murtala, wanda shi kuma an ware za a kashe ko an amince za a kashe naira miliyan 259,143,822.08. Na 11 shine an amince an soke sannan an sake ba da kwangila na gina makaranta ta masu jinya ko koyon jinya da take Gezawa. Ita ma tun wancan gwamnatin tamu aka fara gina ta. An ware kuɗi naira miliyan 770,858,450 kuma da kwabo 39. Na 12 shine wannan hukuma ta amince a ƙarasa aikin asibiti na da ke Kadawa a cikin ƙaramar hukumar Gwale. Shi ma wannan an ware kuɗi naira miliyan 61,852,719. Sannan majalisa ta amince a gyara sannan kuma a ƙara amincin wani gini na masu sickle cell, cutar laka, amosani ko a gida a asibitin Murtala. Ita ma an ware wannan muhimmin aiki naira miliyan 81,621,546.70. Na 14, an amince za a gina kuma a gyara asibiti da yake na zana, kamar na cututtukan gaggawa haka, kamar na zana wanda yake zai ɗauki sabuwar hukuma da aka yi na duba na binciken cututtuka kamar yadda yake a ƙasa, an kuma yi shi a nan Kano. Majalisa ta amince da a yi kuma an zartar da shi, saboda za a yi wannan a wannan asibiti. An ware kuɗi naira miliyan 64,825,000. Sannan na 15 shine ginawa da kuma gyara na makarantar lafiya ta take Tudun Wada ta Health Technology. Ita kuma an ware naira miliyan 35,064,432.20. Na 16 shine ginawa da kuma gyara na makarantar masu koyon aikin asibiti, School of Nursing and Midwifery da haihuwa, unguwar da ke Ɗanbatta. An ware naira miliyan 28,525,132.13. Na 17 shine majalisa ta amince a gyara ɗakunan kwana da banɗakuna da suke wajen koyon masu zaman NYSC, aikin bautar ƙasa da yake Kusalla a Ƙaraye. Shi kuma an ware naira miliyan 22,521,312.90. Na 18 shine an ware kuɗi naira miliyan 67,566,227 wanda za a gyara gine-gine ko a makarantar lauyoyi da take Bagauda a nan Kano. Na 19 shine gina bango ko garu, wall fence, garu da yake maƙabarta da take Rijiyar Zaki wanda ake cewa maƙabartar bypass. Za a gina bango da zai kare ta saboda gudun masu shiga ko filaye, kuma dai a kare maƙabartar. An ware naira kuɗi naira miliyan 63,358,469.50. Na 20 shine gyarawa da kuma gini na wannan tsohon ofis da yake nan bayan Coronation, wanda shi ma za a gyara shi. Nan Coronation shine a nan gidan gwamnati ake taro. A baya akwai gini za a gyara, an ware naira miliyan 100, naira miliyan 99,869,599.40. Na 21 shine wannan majalisa ta amince da a gina ɗaki, a gina garu, garu ake cewa ko garu, a gina katanga da ɗakin mai gadi Da kuma mashiga sosai na gate wanda za a makaranta ta Gari ta ilimi, babban makaranta, ita ma tun wancan gwamnati aka fara ta a Gari. Gari shine tsohuwar ƙaramar hukumar Kunci, wanda an ware kuɗi naira miliyan 46 da ɗari biyar da dubu ɗari biyar talatin da biyar da ɗari shida da sittin da shida kobo tamanin. Na 22 shine wannan majalisa ta amince a wannan zama na yau cewa za a gyara asibiti da aka yi na 'Yar Gaya, inda ake kai masu cuta na gaggawa. An kai shi, za a gyara shi, an ware naira miliyan 17 da dubu ɗari huɗu da talatin da talatin da naira talatin ɗari uku da arba'in da biyar da kuma 35. Na 23 shine majalisa ta amince za a gyara kuma a sake gina wannan katanga da take wajen gidan sarki na Nasarawa. Wannan katanga tana buƙatar gyara da kuma wata ɓangaren sai a rushe shi an gyara. Kuma wannan an ware kuɗi naira miliyan 99 da dubu ɗari tara da ishirin da takwas da ɗari huɗu da ɗari biyar da arba'in da ɗaya da kobo 63. Na 24, hukuma ta wannan majalisa ta jihar Kano ta amince za a sai motoci na hukumar tara haraji wanda za su ci gaba da aiki na tara haraji, wanda an ware kuɗi ko an amince za a kashe kuɗi naira miliyan 241 da ɗari tara da dubu ɗari tara da ishirin da bakwai da ɗari takwas da sittin da takwas da sittin da takwas. Daga na ƙarshe shine cewa wannan majalisa ƙarshe mai girma gwamnan jihar Kano, wanda shi ne shugabanta, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ta amince za ta biya kuɗi na jami'o'i guda biyu na ayyuka da suka yi wa kuɗi ake cewa excess workload allowances. Ta amince za ta biya wannan na jami'an jihar Kano guda biyu, na Aliko Dangote University of Science and Technology da na Yusuf Maitama Sule University Kano, wanda majalisa ta amince da a biya wannan kuɗi allowances ɗinsu na miliyan ɗari huɗu da miliyan ɗari huɗu da arba'in da bakwai da dubu ɗari shida da ishirin da ɗaya da ɗari shida da arba'in da kobo saba'in. Jumla wannan a wannan zama da aka yi na yau, Asabar 22 ga wata Yuni na hijira 2024, majalisa ta amince za a kashe kuɗi naira biliyan takwas da miliyan ɗari shida da ishirin da tara da dubu ɗari shida da talatin da shida da ɗari bakwai da arba'in da tara. Sannan daga ƙarshe kuma majalisa ta amince cewa za a ci gaba da ba wa mata tallafi na naira dubu hamsin hamsin kowacce daga kowace ƙaramar hukuma a kowane wata. Za a ba wa mace mata 5,200 a kowane wata in Allah ya yarda. Wannan shine abin da aka zartar a wannan taro na yau, kuma mun gode ƙwarai, kuma ni ma na gode ƙwarai da lokacin da kuka zo kuma kuka bayar. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum.